Allahu akbar. Ya aka yi kuka wayi gari matanku sun fi mahaifiyarku daraja a wajenku? Ya aka yi aka wayi gari zanin da kake siya wa matarka ta ɗaura ya fi zanin da kake siya wa uwarka ta ɗaura? Ya aka yau aka wayi gari matarka ka saya mata kaza, uwarka ka saya mata rogo? An samu wani ɗan kasuwa ya tafi kasuwa wani gari, ya yi ciniki, kasuwa ta yi kyau, sai ya samu wasu dakwalan kaji ya sa aka sayo aka gasa don kar su huce, ya sai sabuwar kula ya sa a cikin rufe. Ya ce wannan na matata ce, domin hajiya tana son kaza, musamman wacce ta gasu da yaji wanda ya ji magi. Da ya matsa gaba sai ya ga wata tana sai da rogo, sai ya taba sai ya ji rogon da laushi, ya ce aiku wannan rogon zai dace da inna. Sai a uwashi rogo, aka kulla rogo a leda, gasassaka za a kula tawa ta mata shi, rogo a leda nawa? Sauna kira mani sha-sha-sha. Ranan bai dawo gida da wuri ba, ya daɗe bai dawo ba, ya yi dare. To yanzu ya dawo, sai ya fara bi ta ɗakin uwarsa ya kai mata rogo. Duk gida ɗaya suke da uwar da matar. Yana cewa assalamu alaikum, sai ji uwar ta ce wa alaikum salam. Kawai sai ga uwar ta fito da hijabi da carbi a hannunta. Ya ce inna lafiya, har yanzu baki bacci ba? Ta ce in yi bacci? Ɗana ya tafi kasuwa, lokacin da ya saba dawowa ya wuce bai dawo ba, in kwanta in yi bacci, ya za a yi bacci ya ɗauke ni? Na isa yi bacci ɗana bai dawo ba? Na yi alwala, ina sallar nafila, na gama, ina yin tasbihi, ina istighfari, ina roƙon Allah ya tsare mun ɗana ya dawo da shi lafiya. Ta ce yanzu ka dawo lafiya, ka zan kwanta in yi bacci. Sai ɗauko rogo ya miƙa mata, ce to ga rogo na sayo miki. Tsohuwa ta ce a hada rogo muka samu, hada wahala haka, na gode, na gode. Ta karɓa ta shiga cikin ɗaki, ga kular kaji a makale. Daga nan sai nufi ina ɗakin matar shi. Ya je ya samu ta kulle ƙofa, matar ta kunna air condition, ta hau kan gado, ta shiga bargo, tana sheƙar bacci, daga waje yana jin mai sharinta. Ya zo ya sallama, ya sallama shiru, ya ƙwanƙwasa, ya ƙwanƙwasa shiru. Ya ga abin nan da ya aikin nayi ne, ya aje kular kaza, ya rinka bala'i da ƙofa, yana ya rinka dukan ƙofa kamar zai balla, da ƙyar ta tashi. Tana zuwa da ta buɗe ƙofa ta kalle shi, ta haɗa fuska, sai ta wani irin tsaki, ko kallonsa ba ta yi ba, ta juya za ta je ta kwanta. Ya ce haba hajiya, ya zan dawo ba mara ba, ba komai, ki juya sai nake mun tsaki. Ta ce kai saurara, ba na son rashin hankali. Ni idan ka yi dare ban ce maka dole sai ka dawo gidan nan ba. In ka san ka yi dare ka tsaya ka kwana can inda ka yi dare, amma sai na kwanta na yi bacci ka zo ka yanke min bacci, kai na yi ciwo a banza da wofi. Na me? Ni billahi lazi ko a gidanmu kamin na aure in ina bacci ba mai tada ni, ya zan zo nan gudu wani ya ce zai takura ni? Allah ya fara saka wa tsohuwa ko bai saka mata ba? Allah ya fara saka wa tsohuwa. Bakin ciki ya kama shi yarsa inda zai saka shi. Ya ce to ga kaji na siyo miki. Ta ce aje can. Ko kallonsa ba ta yi ba, ta kwanta kan gado, ta ja bargo, ta kalli bango, ta yi kari uku da soke, ta bashi baya, ta ci gaba da bacci, ta bashi riƙe da kular kaza, yana tunanin ya buƙa mata a kai dai ko bai da ya kamata yi. Haka ya kwana cikin bakin ciki har gari ya waye. Wai ban gane ba, wai ba za ka iya siya wa mahaifiyarka zani mai tsada ba, wai ai ita bata ma san zanin da ake yayi ba. You are not serious. Sanda kake yaro ƙarami, riga iya gwargwadon wadatar ta mai tsada wacce za ta iya siya maka irin ta take siya maka a lokacin, saboda baka san darajar rigar ba, kashi kake yi wa rigar.
Kwarai da gaske.
Wandan kashi kake yi a ciki saboda tsabar rashin sanin darajar, amma wannan bai hana ta saya maka na yayi ba. Sai yanzu tsohuwa da hankalinta, wai ba za ka saya mata Super Wax ba, kana da hali. Ba za ka saya mata Holland ba, kana da hali. Sai dai ka je ka ɗauko wata 'yan Cote d'Ivoire ko Nigerian wax ko Ghana wax ko Goggo Sha'u ko barcin ki ya ja miki ko. Wai ba da sa abin da ke daraja ba. Mata, ku ji tsoron Allah. Wasu mata da dama ba sa ba da gudunmuwar da ya kamata su ba da. They are not helping the situation.